Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila. Kashi na 19. Haka zai tara ban kadarorin kenan kafin a zo kan sanarwa da sun ƙare? Ko kuma ya mutu bai ba su komai ba? Ai kuwa dole ne ita ma a ba yaranta gida ko da a Kano ne. In haka ne, tunda an ba babban ɗan Rabi gida, ai kuwa ita ma dole ne a ba wa Nawara. Idan kuma maza ake baiwa, to dole a baiwa Baffa ƙarami. Abin da ma yake ƙara ɗaure mata kai shine, ita bata ma san yana da gida a Abuja ba tunda ta aure shi. Sai dai da yake Zulaiha ta ce mata wataƙila yanzu aka siya gida. Ta ja tsaki a fili, tana da yau ta fita daga girki, da haka sai bayan kwana 2 zai dawo. Gashi kuma ba ta son ta fara magana idan ba a wajenta zai kwana ba, dan yanzu ya tsira da ta fara magana, in baya son ji sai ya fice ya bata. Da haka gara ta haƙura sai kwana ya zo kanta, in ya rufe ƙofa sai a yi ta ta ƙare. Haka dai ya shigo ya same ta tana ta ɓata rai. Da yake ya riga ya san ba wani abu da ya haɗa su, shi ma sai ya share ta. Yana tunanin duk cikin shirin jarabawan ne, dan har hana kanta bacci take ta zauna karatu. Shi yasa ya rabu da ita. Ɗakinsa ya shiga ya abin da zai ya fito, ya same ta a falon ya ce, suna ware har sun kwanta ne? Mm, kawai ta ce. To ni ma bari na je na kwanta, Allah ya ba mu alkhairi. Ki taso ki rufe ƙofa. Ta bi bayansa ta rufe ƙofar bayan ya fita, ya wuce wajen Momi. Bayan ya gama da abin da zai yi, da yake ba shi yake kulle gidan ba, Ahmad ne, sai kawai ya shiga ɗaki. Sai da ta gama nata shirin baccin sannan ta same shi a ɗakin yana zaune akan dadduma, inda ya idar da shafa'i da wuturi. A gabansa ta zauna kamar wadda za ta ɗauki karatu, tana kallon shi. Ya dube ta yi murmushi. Ya ce, yau kuma na zama kallo-kallo kenan? Ta yi dariya tana sunkuya da kanta. Furfurar gemunka nake kirgawa. Shi ma dariya ya ce, ki gama, ni kuma sai na ƙirga ta kanki. Suka kyalkyale da dariya gaba ɗaya. Kana ta ce, baba ya ce mun ka masa kyautar gida. Eh, kin ga ai kwanan nan zai angwance. An gode, Allah ya ƙara arziki da rufin asiri. Allah ya ja kwana. Allah ya sa su ji tausayinka fiye da yadda kake tausayin su. Amin ya Allah. Cewa ya a nan zai aje matar ya dinga tafiya Abuja aiki. Aikin ga gara a bashi a can, ya zauna a nutse, in an kwana 2 sai su dinga zuwa. Haka ne, Allah ya ƙara arziki. Yana matuƙar jin daɗin yadda take yawan masa addu'ar Allah ya ƙara arziki, Allah ya ja kwana. Musamman idan ya ji ta ce Allah ya sa su ji tausayinka fiye da yadda kake tausayin su. Yana da yaƙinin bata cikin matan da suke haɗuwa da ‘ya'yansa su juya miji baya. Nan suka yi ta hirarrakin su, kafin daga baya duba waya ya ga ana sanarwa an ga watan azumi. Ya dube ta ya ce, kin yi mana abincin sahur kuwa? Eh, akwai ɗumamen tuwo, duka shi za mu ci. Yauwa. Dan da Zulaiha ta ji labarin gidan na hankalinta ya ƙara tashi. Da yanzu ita za a sa a gidan. Ta so matuƙa a ce an ɗauke ta daga Bichi a gaban kowa an kai ta Abuja. Gashi tana ji tana gani damar tana nema ta kubce mata. Tana fitowa daga wajen Sauda ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta, ta kira ummanta. Bayan ta gaishe ta ta ce, ya aka yi? Umma, kin ji wai an ba baba ƙaramin gida a Abuja? Shine na bugo in gaya miki. To yanzu me kike so na ce miki? An baki kayan aiki kin je kin zubar. Ai sai ki zauna kina kallo ya kai wata Abujar. Cikin rawar murya ta ce, Umma, to a sake yin kwallin mana dan Allah. Allah zan yi amfani da shi yanzu. To ina na ga kuɗi? Na ce ki faɗa wa abban za ku yi wani abu a makaranta don ki samu ki karɓi kuɗi kin kasa. Umma, level ɗin mu faɗa da Salim. Ko na ce a bani wani abu mada za a ce ya bani. Kuma idan ya gane ƙarya nake ban san ya zan yi ba. Ai shi kenan. Sai ki addu'a Allah ya fito miki da naki mijin. Na dai gaya miki, idan ba tsayayye kika samu ba kada ki zo, dan Habu yana nan yana jiran ki da shi da ubanki. Sai da Sa'a ta share kwalla saboda takaici. Dama ta riga ta san duk abin da yaya samu akan Rabi yake karewa, ita da ‘ya'yanta. Haka ta kwana tana lissafin dukiyar da bata da gado. Ita kuwa Zulaiha damuwa kawai ta ƙara shiga, musamman da ta ƙara jaddada mata idan har ta zo, Habu za ta aura. Ba ta jin daɗin zaman gidan sosai, amma yanzu dole ta sa ta jima bata je gida ba, duk da yadda ta takura. Gashi ta rasa yadda za ta yi ta samu kuɗi ta ba Umma a sake masa aiki. Ranar da aka tashi da azumi ya koma ɗakin Sauda. Ko ɗaya bata nuna masa wata damuwa ba. Tun da safe kafin ya fita, ya sanar da ita ba a waje zai sha ruwa ba, da haka shi kaɗai za ta yi wa abincin shan ruwa. Da yake Zulaiha ma bata da abin yi a makaranta, bata je ba.
Da haka ita ta taimaka mata suka shirya abincin shan ruwa. Ƙosai da kunu tai, sai kuma farfesun kaza, ga kuma fruit salad wanda babu siga. Sannan ta yi tuwon alkama, wanda idan ya ci, sai kuma ta ɗumama masa don sahur. Nan da nan suka jera komai akan tebur, inda Zulaiha ta ɗauki nata ta shige ɗakin baƙi, dan a nan za ta sha ruwa. Da ya gama cin abincin ya tafi masallaci sallar isha, sai gashi ya shigo da baƙo. Yaronsa ne a kasuwa Muntari ya zo gaishe shi. Sai suka shigo tare, ya kira Sauda suka gaisa. Ita kuma ta turo Zulaiha ta kawo musu lemo da ruwa. Nan ya zauna suka yi ta hira da Abba, sai wajen 10 dare sannan ya tafi. Kafin nan kuwa yara duk sun yi bacci, ta kwantar da su, tana ɗaki tana jiran shi. Sai wajen 11:30 ya shiga ɗakin, bayan ya yi sallama da Momi ya kulle gidan. A ɗakin ya same ta a kishingiɗa akan gado tana duba wayarta. Ya yi sallama ta amsa, sannan ta yi masa sannu da zuwa. Sai da ya gama abin da zai ya zo ya zauna a gefen gado yana duba waya. Sannan ta ce, ni kuwa dama kana da gida ne a Abuja? Ya yi mamakin tambayar tata, amma sai ya dariya ya ce, eh, akwai matsala ne? Ba wata matsala. Na dai yi mamaki da ban taɓa sani ba ne. To dole ne sai kin san duk wani abu da na mallaka? Ya ba ta amsa yana dariya. A'a, amma ina laifi ma idan na sani. To ai yanzu kin sani ko? Ta yi shiru, don haka ya ci gaba da abin da yake a waya. Sai da ta ɗan nisa sannan ta ce, shine wanda ka ba baba ƙarami? Ya yi matuƙar mamakin jin wannan tambayar. Sai dai da yake ya daɗe yana zarginta da tana sa mai ido, bai yi mamaki ba. Ya ce, eh, shi ne. Allah sarki. To ina na baffa ƙarami? Wani baffa? Wannan da yake koyon tafiya? Ya ƙyalƙyale da dariya. Ta tashi zaune ta aje wayarta akan durowa gadon ta dube shi. To ai tunda a 'yan ɗakinsa ka ba babban su, ai nan ma sai ka ba Nawara. In ba haka ba kuma ka ba baffa tunda shi ne namiji. Ya dube ta da mamaki a fuskarsa, ya ƙara ɓata rai. Sannan ya ce mata, idan na ba Rabi sai kin tambaye ni ina naki? Amma ‘ya'ya duka nawa ne ko? Don haka duk wanda ya dace na ba wani abu, ni zan bashi, ba sai kin gaya min ba. Wai ki anya ko za ki iya bari na mutu kafin ki raba gado na? Daga na yi magana sai ka ce zan raba gado? Na ga dai ko a addini babu kyau mutum ya fifita wasu ‘ya'yan akan wasu. Su ma ai adalci ake yi. To ba ni da adalcin, kin ji? Ni ba haka na ce ba, gaskiya na faɗa. Kwanan nan ka bashi mota, kuma yanzu ka zo ka ƙara masa da gida. Su waɗannan da suke ƙanana ko tayar keke ma baka ba su ba. To ba zan ba su ba, kin ji ko? Duk abin da zaki ki je ki yi. Kafin ta ce wani abu ya kwanta ya juya mata baya na faɗin, in kin gama ki kashe min fitila. Tana nan zaune tana mita a ranta, sai mun sharinsa ta jiyo. Takaici ya ƙara kama ta. Wato yanzu har ta kai matsayin da zai fara mata wulaƙanci, yana gaya mata maganganu yadda ya ga dama. Ko da ta tashi kashe fitilar sai kawai ta fice wata. A ranta tana faɗin lalle kuwa zai ga abin da za ta yi. Haka ta kwana tana tunanin yadda za ta yi da shi, don tabbas ta gaji da wannan rabon dukiyar da yake babu ita babu ‘ya'yanta. Ko da ya tashi sauri ƙin tashi ta yi. Da kanshi ya tafi ɗakinta don ya taso ta. Sai ya ganta kwance a tsakiyar yara, da haka sai kawai ya juya ya fice ya bata. Da kanshi ya ɗumama miyar kukar da ta saka a firij, da yake tuwon yana flax, sai kawai ya ci abincinsa. Sai da safe sannan suka haɗu. Nan ma da ya ga ta ƙi ko kallonsa, ya san fitina take so, don haka ya fita harkarta. Tun da ya fita take tunanin wanda ta sani da za ta sa ya masa magana, amma ta rasa. Sai kawai ta ɗauki waya ta kira ƙawarta Zara. A makaranta suka haɗu da Zara, da yake yanayin da suke ciki a gidajensu ya zo ɗaya, sai suka yi ƙawance. Sai dai ita Zara mijin nata ya rasu, kuma a yadda take siffanta mata shi ma zai girma Abba. A faɗarta ita sai bayan rasuwar mijin nata ta gane ba ta da komai, domin yana rasuwa babban ɗansa ya kame duk wata dukiya tashi, ko rabon gado ma ba komai ne ya fito da shi aka raba ba. Gashi na yanzu daidai da kuɗin makarantar yaranta, sai ta gaya uwar gidan, ita ce ke sa manyan 'ya'yanta suna biya wa 'ya'yan. Wannan yasa ita ma Sauda ta tashi tsaye, don ba za ta yarda da wannan cutar ba. Bayan ta labarta mata abin da ya faru ta ce, ai dama na gaya miki haka suke yi. Sai a fara rabo ta sama kafin a zo kan yaranki babu sauran abin bayarwa. Ki samu wani abokin nasu wanda kika san yana ɗan sauraron sa ki masa bayani. Wataƙila ki samu ya canza. Ko bai baki na yaranki ba, ya daina wannan rabon da ya fara. Haka za a yi. Insha Allah kuwa za ki ji yadda ta kaya. Suna ajiye waya ta lalubo lambar Alhaji Fatuhu. Tun yana raka abban zance ya bata lambar da kanshi lokacin ana hidimar biki. Tana kira ko ya ɗaga. Bayan sun gama gaisa ta ce, ƙara abokinka na kawo, don na ga yana sauraron ka sosai. To me kuma ya faru? Ya faɗa yana dariya. Duk abin da ya samu sai dai ya ba su baba ƙarami, amma suna ware ba zai ba su ba.
In na yi magana ya ce wai ai baban ne zai kula da su Nawara. Eh, gaskiya bai kyauta ba. Ai daidai ya kamata ya raba. To kwanan nan ya ɗauki mota ya ba baba ƙarami, kuma gashi nan yanzu ya bashi gida a Abuja. A Abuja kuma? Lallai ne. To amma ai auren shi na ji ana magana ko? Kinga kuwa ai yana buƙatar gida. To ai ni ma ban ce kar ya bashi ba, amma sai ya ba Nawara, idan kuma maza yake ba ya ba Baffa ƙarami ko? Haka ne. To kin ga insha Allah zan same shi. Za ki ga sauyi insha Allah. Suka yi sallama suka ajiye waya, ta bar shi da mamaki. Bai taɓa sanin Abba yana da gida a Abuja ba sai yanzu da ta faɗa. Shi kuma Abban ya yi shiru ne saboda ya kula kamar gasa Fatuhun yake yi da shi. Sannan kuma kusan komai da yake da shi ya sani. Da haka yana so ya ɓoye masa wasu abubuwan ko don gudun hasada. Yana ajiye waya ya kira Abba. Bayan sun gama gaisa ya ce, mutumina, ina son ganin ka fa. Kana kasuwa yanzu? Ina nan, amma yanzu zan tashi. Don haka ka bari tunda wajenka kan hanya ne sai na tsaya. Allah dai ya sa ba lokaci za mu ɗauka ba. Don ka gani yanzu dole ta sa a gida nake shan ruwa. Haka ne, Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah minti 3 ma ta isa. Da yake shi da Madu suka je kasuwa, tare suka kama hanya. Madin yana tuƙawa, Abba yana zaune a gaban mota suna hira. Kai kowa yana karatun jarabawa ban da kai. Ina jin hutu zan baka daga yau har zuwa ranar da za a gama jarabawa. Yayi dariya. Abba ai ina karatu. Ka ga littattafai na a bayan mota. Duk inda na samu waje karatun nake yi. Za dai a baka hutun, saboda ka san ba mu saba faɗuwa jarabawa ba ko? Idan ka faɗi momi cewa za ta yi ni ne da laifi, ta yi ta mana faɗa. Gaba ɗayansu suka yi dariya. Da suka ƙarasa Abba ya fito daga motar Madu na biye da shi. Bayan ya gaishe da Alhaji Fatu ya miƙa Abba wayarsa da ya bari a gaban motar, ya ce Abba ga wayarka kada a kira, bari na zauna in jira ka a mota. To, Alhaji Fatu ya dubi Abba ya ce mutumina, dole ka dinga walwala wallahi. Baka da matsala da yaranka, yanda kake so haka suke yi. Ya yi murmushi ya ce to alhamdulillah. Gaskiya uwarsu ba ta yi min mugunta ba, kuma Allah ya amsa addu'ata ta iyaye da muke fatan zuri'a ta gari. Haka ne kam, ka san ni yarana har yanzu sai a hankali. Babban ya girme wa Madu, amma duk shiriri tasa suka sa a gaba. Gashi iyayen kowa zuga nata yaran kawai take, kar a yi musu wayo. Allah ya sawaƙe. Jajircewa za ka yi da addu'a da sadaka, kana yi kana kuma musu abin da ya kamata. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, a hankali za ka ga komai ya zama daidai. Kuma ka dinga jinsa a jiki. Ka san in ba sa tare da kai, ba su ma san me za su yi su taimaka maka ba. Haka ne kam. Suka ɗan yi jim, sannan Fatuhu ya ce yauwa, ƙararka aka kama shi yasa nake neman ka. Ya yi dariya ya ce to ai gani, waye ya kawo ƙarar? Sauda, amarya. Sosai mamaki ya bayyana akan fuskarsa. Ya ce to kuma me na yi da aka kasa gaya min aka gaya maka? Ta ce kana ta rabon kadarori amma baka ba yaranta komai ba, kuma su ne ƙanana. Ta ce baka tausayin su, manyan kawai kake tausayi. Ita Saudan ce ta gaya maka haka? Kwarai kuwa. Shiru Abba ya, saboda ya ma rasa me zai ce don takaici. Shi tun da yake matarsa bata taɓa kai ƙararsa ba, sai sau ɗaya. Kuma da ta tashi, sai ta kai wajen da yake uba ne a wajensa. Duk wani abokin shi ta san shi, amma baya ma jin tana da lambar su. Amma ita wannan ya rasa wanda ya gaya mata aboki ake kai wa ƙaran miji. Abokin ma na kasuwa. Ni da na san wannan magana ce ma wallahi ba zan zo ba. Kada ka ƙara sauraron ta ta ɓata maka lokaci. Ya yi dariya. Ni ba ni da matsala, amma dai ka duba abokina. Ta ce ka ba baba mota, ko wata ba ta yi ba, ka ba shi gida a Abuja. Ya sake yin wani tsakin yana miƙewa, sannan ya ci gaba. Na ba shi ɗin, kuma ba zan ba wa nata yaran ba, tunda ba ita ta tara min dukiyar ba. Ka gaya mata hakan idan ta sake kiranka. Ko da yake zan je ma na gaya mata. Shi ma Fatun ya miƙe tsaye, ya riƙe shi yana faɗin ba haka za ka yi ba mutumina. Ai a hankali ake bi. Ko ɗan wani abu ne ka samu ka bata, ita ma ta samu nutsuwa. Babu damuwa, zan duba. Bari na sauri na tafi gida, in ba so kake na sha ruwa a hanya ba. Haka ne, da yake mu a nan za mu sha ruwa. Suka yi sallama, ya rako shi bakin mota suka tafi. Tun da ya shiga motar Madu ya kula ran shi a ɓace yake. Har suka je gida bai ce komai ba. Wajen Sauda ya kamata ya sha ruwa, amma sai ya shige wajen Rabi. Yana shiga ya wuce ɗakinsa. Yadda ya saba nan kicin ɗin zai zo ya same ta, ko kuma daga inda yake kwala mata kira. Da haka da ta ji bai yi ko ɗaya ba, sai ta wanke hannunta ta fito ta same shi a ɗakin. Sannu da zuwa. Yauwa. Ba ta gamsu ba, don haka ta ce ya kasuwa? Alhamdulillah.
Ta kula ran shi a ɓace yake, kuma shi in ransa a ɓace yake ya fi so a bar shi kawai, ba wai a dame shi da tambaya ba. Da haka sai ta miƙe ta ce, bari na je na ƙarasa abin da nake a kicin, kar mu makara. Me kike dafa? Ƙosai ne da dankali, sai farfesun kifi da taliya da miya. Ki dama min kunu, a nan zan sha ruwa. Kafin ta amsa ya shige ban ɗaki ya bata a nan tsaye. Yadda ta ga yanayin shi, ta kuma tabbatarwa akwai matsala. Da haka ta fice ta ci gaba da aikinta. Nan da nan ta dama kunun, ta ɗan sulala nama, ta sa a miyar da za a ci taliya da ita, tunda ita da yara ne kawai sai ta yi miyar babu nama. Kafin a yi kiran sallah ta ajiye ruwan sanyi da yankakkiyar kankana da ayaba da lemo. Ya sha ruwa suka tafi masallaci shi da yara. Ta ji dawowarsa, kuma tana hango shi ta taga ya wuce wajen momi, amma bata kawo komai ba. Ta yi zaton wani abin ya je ya kai ko ya ɗauko. Har aka da daga masallaci bai shigo ba, ga abinci ta gama ta shirya komai akan tebur. Shi kawai take jira, kuma ya ƙi shigowa. Da ta ji lokacin shigowarsa ya wuce, can sai ta ɗauki waya ta fara kiransa. Haka waya ta ƙara ringin ɗinta bai ɗaga ba. Domin a ɗaki ya sa wayar a caji, ya zo ya zauna a falo yana cin abinci. Da ta ga shiru ya ƙi ɗaga wayar, sai ta turo Nawara ta ce ta ce da abbansu ya zo. Tana shigowa da yake kujerar momi tana kallon ƙofar shigowa, ta ce salamu alaikum. Momin ce ta amsa mata da murmushi. Ta matso kusa da shi ta ce abba, umma ta ce ka zo. To ina zuwa Nawara. Nawara ta wuce kan kafet inda ta hango Khalifa da su Salim suna cin abinci. Ta ce ya Halifa, zan sha shayi. Ya nuna mata auta da yake kan tebur wanda bata kula da shi ba. Ya ce kin ga naku can shayin, gashi can a gurin auta. Da gudu ta ƙarasa da murnarta. Auta shayi! Ya ɓata ya ce sai kin ce yaya. Ta buɗe bakinta ta rufe da hannunta kamar wadda ta yi ba daidai ba. Ta ce yaya, yaya, yaya na ko? Ka yi haƙuri. Ya ce eh. Ya ɗauki abincinsa ya koma can kan kafet, ya tasa ta a gaba suna ci tare. Haba ya dubi momi yana dariya. Ya ce mutumin ki fa an samu wacce za a disfula. Ita ma dariya ta ce to girma mai daɗi. Abba me ka ce? In ji auta wanda ya tsargu dariyar da shi suke yi. Ni ban ce komai ba auta, hiranmu kawai muke yi da momi. Nan ‘yar aike ta zauna ta ci ta ƙoshi, kafin su da daga masallaci bacci ya kwashe ta, da haka momi ta sa Zulaiha ta kai ta wajen Umma. Da ta ga an dawo da Nawara tana bacci, takaici ya ƙara kama ta. Wa ma ya sani ko ta faɗa aiken ko bata faɗa ba. Da ya da daga masallaci wajen momin da ya sake komawa, tana zaune akan da duma a ɗakin shi, ta ida da sallah, dama kuma shi take jira. Ya ɗauki wayar shi zai fice ya dube ta. A nan zan yi sahur, ki tanadan wan abinci. Sai ta dube shi ta ce don Allah zauna mu yi magana. Ya zauna a gefen gadon yana kallon ta. Yau fa ba ni ce da girki ba. Kafin ta ƙarasa ya tare ta. Na sani, ko ba za ki min abincin ba ne? Cikin taushin murya ta ce wace ni? Ai dole in yi maka. Amma fa kaga yara suna kallon mu, kuma sun san inda ya kamata a ce ka ci abinci, amma ka zo nan. Kada fa su ɗauka haka ake yi. Ba mu san ko cikinsu akwai mai rabon zama da mace fiye da ɗaya ba. Ya ɗan sauka daga fushin da yake. Haka ne, na fahimta, amma dai a nan ɗin zan yi sahur. To, ya fice ya bata a nan tana zaune tana mamaki. Ita ba ita ce da girki ba, amma sai a zo a yi mata kicin kicin a ce sai ta girka. Yana fita ya wuce wajen Sauda. A falo ya same ta da goyon baffa tana karatu. A fusace ta amsa sallama tasa. Ya dube ta a banzace. Me zan yi miki da kika tura Nawara ta kira ni? Wannan wace irin tambaya ce? Baka ma san ni ce ke da girki ba kenan. Ga abinci nan na haɗa maka sai ka zo ka banni da shi? Ai sai ki kira Fatuwun da kika gaya masa ya zo ya ci abincin. Sai a lokacin ta fahimci inda ya dosa, ta taɓe baki. Au, daga ya gaya maka gaskiya? Ki yanzu saboda lalacewa ki ma rasa wanda zaki kai ƙara ta wajen shi sai Fatu? Wato a gidana ba ni da sirri ko? Saboda kin san abokina. Ai na ga ba sirrin kai ba kai. Da sirrin kake so kai ai da ka yi adalci. To ba zan yi adalcin ba. Ki koma ki gaya Alhaji Fatuhun ya tirsasa ni na yi, ko kuma ya kwatar miki abin da kike so. Ya juya zai fice, har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya riƙe labule ya jiyo. Da yake shi ma Fatuhun yana da kuɗi, in kina so sai na sauwaƙe miki ki je ki aure shi, ina ga shi zai fi miki adalci. Kafin ta ce wani abu ya fice ya barta. Tana ji tana gani ya daina kula ta. Ga shirin jarabawa ga azumi, gaba ɗaya sai ta shiga damuwa. 11 ga wata za su fara jarabawa. Da kyar take samu ta yi karatu ba tare da ta san ya zauna ko bai zauna ba. Tana son ta bashi haƙuri su shirya, amma ita bata ga laifin da ta yi ba. Da haka ta sa masa ido ta ga iya gudun ruwansa. Abin da ta sani dai shine ba za ta bar magana gidan nan ba har sai ita ma ya ba yaranta.
Dan da Muntari ya bar gidan ya kasa fadda Zulaiha a ransa. Yana son ya magana, amma yana tunanin in dai Alhaji ne ya haife ta zai wuya a bashi ita. Da haka washe gari ya samu Mada a kasuwa. Na Allah Alhaji, wajenka na zufa. Dan yaran Abba na kasuwa Alhaji suke kiran Madu. Ya miƙe ba Muntari hannu yana faɗin, ta samu kenan. Bari in taso saboda 'yan sa ido. Ya nuna sauran yaran da suke zaune a shagon, suka ƙyalƙyale da dariya. Wani a cikin ya ce, zuwa yamma in ta yi wari maji. Ya ja Muntari suka ɗan yi nesa da shagon, dan ya zata wata harka ce ta kasuwancinsu. Wata ƙanwarka na gani, Zulaiha. Oh, Zulai ba? Ai ‘'yar ƙanwar Abba ce. Da ɗan murmushinsa ya amsa. Allah sarki. To mutumi na, dan Allah ya za a yi ne? Ina so na ɗan abun nan ne. Madu ya dube shi. Allah ko? To ai wannan ba zai zama matsala ba. Ka ga Abba kawai. Ya harare shi. Ka ji ka mutumina. Ai kai za ka yi masa magana, ka ɗan tsaro min shi. Kar ka ji komai, an gama. Sai kai sallama ya koma shago yana murna, yana tunanin gara ma Muntarin ya aure ta ko ta daina yaudarar kanta. A a a, ba shakka Zulaiha. A muna taya ki murna. Kin ga aiko ba komai, ba za ki gama karatu a birni ki koma ƙauye ba miji ba. A ɗaya ɓangaren kuma ina taya Ahmad murna, ko ba komai ya samu ya yada ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. To, ko ya za a ƙarƙe? Shin Muntarin ne, ko Ahmad ɗin ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.